Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa aure na kashi ne 28. Tana fita ya kalli Safina ya ce, "Sun tafi?" Kai ta daga tana kawo da kai. "Cutie, ki yafe min dan Allah." Kallon ta haɗi wani abu, ta ce, "Ka cire komai a ranka, ka kula da kanka. Ka nemi yafiya su Ummi da su Adnan, sannan ka nemi gafara gun Allah." Kai ya daga tare da sa kansa a saitin cikinta, wani kamshi mai daɗi da wata sabuwar nutsuwa na sake ratsa shi. Haka kawai don neman bala'i ga halak ya tafi hanyar haram. Halak ɗinsa mai tarasa. Astaghfirullah, Allah ka yafe min. Yanzu ga abin da haram ta haifar masa nan ai. Kallon Safina ta kuma yi cikin kulawa ta ce, "Ka koma kan gada yafi, ƙasan nan zai sake saka maka ciwon jiki." Amir ɗin saukar da kansa daga jikin ta jin dawowar Nana. Yanzu kan baya ƙauna yin abin da zai sa ya sayin kwaikwayo, in dai ba na alkhairi ba ne, wanda idan ta yi za a ce san barka. Safina ta yi mamaki, sai dai hakan yi mata daɗi. Ko babu komai ta san yanzu Ahmad ya gane illar wasa tsakanin mace da namiji a gaban yara. Karɓar basket ɗin ta yi tana ajiyewa a gefenta tare da faɗin, "Yau Nana, Allah ya miki albarka." Wani daɗi ne ya kama Nana. Ba ta jin tunda ta fara wayo ko me za ta yi Mardiya ta sa mata albarka. Sai dai ta hantare ta ko kuma ta doke ta. Idan an ta lallashe ta, to abu ta saka ta akan Ahmad har ta cimma burinta, shine za ta ce yau yarinya ta. Bari na zuba miki abinci ki cike ma. Jiki a sanye Nana ta ce, "Na ƙoshi anti." Kallanta Safina ta yi da mamaki. Ganin kanta a sunkuye ya saka Safina cewa, "Me kika ci da kika ƙoshi?" Nana hawaye suka zubo. Ta ce, "Ba na jin yunwa." Safina ta matsa kusa da ita ta riƙe kafaɗinta. "Nana, ki daure ki ci ko yaya ne? Ba kiya son ki samu lafiya?" Hawaye na bin fuskarta ta ce, "Ina so." "To ki ci abinci kin ji ko?" Gida kai Nana ta yi, sannan Safina ta zuba mata abincin tare da ɗaukar plate ɗin. Hannun Nana ta kamo suka koma falon Ahmad ta zaunar da ita. A gabanta ta ajiye abincin tana faɗin, "Ki cinye tas kafin na fito kin ji ko?" Bata ce komai ba sai daga kai. Hakan ya sa Safina komawa ta zuba wa Ahmad, wanda har ya lallaba ya koma kan gado. "Kai ma ka daure ka ci abincin." Ta ajiye mai abincin a gabansa kamar ɗazu. Rigar ta yi riƙe na mai da numfashi da kyar, ya ce, "Cutie." Wai ta yi, hakan ya sa ya kasa magana. Haka kawai ya ji ta mai kwarjini. Bata ce komai ba ta sa hannu ta ɗau cokali ta ɗebo abincin ta yi bakinsa da shi, fuskar ta a haɗe. Ahmad ya riƙe hannun nata yana kallanta. Bata waigo ba, tana ji ya ce, "Lokacin da Mardiya ta zaɓi aikin tafiya da auren mu, na yi tunanin ba zan sake yin wani ba, sai kuma Allah ya haɗa ni da ke cutie. Hankalinki da haƙurinki su ne suka saka min ƙaunarki. Na sa a raina in har na aure ki, na tabbatar ba za ki min gardamar da ta min ba. Na sa a raina idan har na aure ki to rayuwar aure na da ke za ta yi daɗi fiye da tunanina. Saboda yadda nake jin sanki har cikin raina. Sai kuma ya zama na zuciyata ta yi rauni wajen sha'awar fasikanci. Cutie, wallahi ni ba fasiki ba ne, ban taɓa kallon wata a titi da sunan lalata ba. Tabbas Mardiya ta dawo cikin rayuwata ne lokacin da ta ji na sake yin aure. Ta zo min da salon da ya saka na kasa yin yaƙi da zuciyata wajen guje mata. Har sai da muka faɗa cikin barna. Na rufe ido na hau kan tarbar ƙarya. Yanzu wace riba na samu a cikin mu'amala da Mardiya? Tabbas mun faranta wa zuciyoyinmu, mun kuma ba su damar juya mu yadda suka ga dama. Cutie, ina jin wani irin kunci yana damuna, ina jin wani ɗaci a zuciyata, ina jin wata irin kunya mai tsanani a idanuna. Shin da wace irin fuska ƴata ke kallo na?" Safina ta rantsa ido tana jin tamkar ta kuka. Ita kanta da suke tare da Ahmad yanzu ta san Nana za ta yi mata kallo ne irin wanda take yi wa iyayenta. Tabbas Ahmad da Mardiya sun kashe rayuwar Nana fiye da tunaninsu. Cikin ƙunar rai Safina ta ce da shi, "Abin da yake bani haushi, yadda matarka take nacin son zama da kai, amma kuma me? Ya Ahmad san matarka bata damu da halin da Nana take ciki ba, ko me yasa?" Haɗe rai Ahmad yayi cikin cizon leɓe ya ce, "Wannan dalilin ne ya saka na tabbatar da kaina na gama zama da ita. Mardiya ba matata bace, dan Allah kar ki sake faɗa." Murmushin da kai ci Safina ta yi ta ce, "Baka ji ta ce zaman yarta za ta yi ba? Na san kuma a yadda kake son ta ba za ka iya hana ta ba." Kamar Safina tunzura masa zuciya take yi, jiya wani irin haushin Mardiya na kuma kama shi. Jita ya dafa mata kafaɗa yana cewa, "Ke ma za ki iya kula min da ita. Duk da yanzu na makara wajen zaɓa wa Nana uwa ta gari, amma duk da haka na san za ki kula min da ita cutie." Safina ta taɓe baki ta sake ɗebo wani abincin ta kai bakinta. "Cutie, abincin nan ba zai ciwo a gurina ba, san ba na jin yunwa." "Daurewa za ka yi ka ci ya Ahmad. Na san ba daɗi zai maka ba amma dai ka ci." Babu yadda zai yi, sulhu yake nema yanzu, don haka ya buɗe baki da kyar ya karɓa. Sai da ta ga ya ci ba laifi, sannan ta ba shi ruwa ya sha da magungunansa. Kwanciya yana rantsa ido. "Cutie, ba dan halina ba ki matsa min jikina. Wallahi ciwo suke min." Kallon ta idanunsa a rufe, ta cije leɓe kawai ta juya ta fita. Da kallo ya bi ta yana jin takaici da haushin kansa. Wajen Nana ta fito inda ta tarar da abincin yadda ta ajiye mata. Tana kwance akan kujera ta yi shiru, ko me take tunani? Zama Safina ta yi a kusa da ita, ta sa hannu ta dafa bayanta. "Subhanallahi, Nana, ya baki ci ba?" A hankali ta ce, "Antin na ƙoshi." Miƙa da ita Safina ta yi ta zauna a kusa da ita.
Abincin da ɗauko ta ce, "A'a, sai kin ci Nana. Ga Daddy can ma ya ci da yawa har yayi bacci, ki ma ki daure ki ci." Kamar za ta kuka haka ta zauna, Safina ta bata. Ita ma sai da ta ci ba laifi sannan ta kalle ta. "Ki ma za ki yi baccin?" Nana ta girgiza kai. Safina ta kamo hannunta. "Taho mu je sashin can mu dan gyara, na ga duk yayi kura." Tare suka tafi, Nana ta samu guri ta zauna, Safina kuma ta fara gyara. Tana yi tana yi wa Nana hira. Tun tana inda har taure ita ma ta tashi tana taya Safina aikin. Ganin ta fara sakin jiki da ita ne ya saka Safina ta dinga yi mata nasiha akan abin da ta aikata har suka ci ƙarfin aikin. Ganin dare yayi ne Safina ta ce wa Nana su tafi sashen Ahmad ko yana da buƙatar wani abu. Tare da shi suka yana sallah ko ta mecece oho, domin Isha ta wuce yanzu. Wajen ƙarfe 11 da kwata. Falo suka koma, Safina na waya da Zara, ita kuma Nana tana kwance a gefenta. Ahmad ne ya fito daga ɗaki suka haɗa ido da Ahmad, ta yi saurin janye nata tana shafa kan Nana. "Shikenan sister, sai da safe, a cewa mutuniyar na yi missing ɗinta." Kan kujera mai ɗaukar mutum ɗaya Ahmad ya zauna, hannunsa riƙe da wayarsa. Safina ta sauke wayarta da ta gama tana cewa, "Ya jikin?" Ahmad ya bi ta da kallo, ganin ba ma shi take kalla ba. "Cutie, na gode." "No need," ta faɗa tana ci gaba da danna waya. "Nana, ba kiya jin bacci ne?" Ahmad ya tambaye ta. "Ina ji, Daddy." Safina ta janye wayar ta kalli Nana. "Ta so mu je mu kwanta to." Kallon Ahmad dai bayan sun miƙe tsaye ta ce, "Sai da safe." Suka juya suka fice. Wani takaici ya kama shi. Tsautsayi ya sa ya tambaya amma bai so Safina ta bar shi ba. Kwanciya yana nazarin irin rayuwar da ya zaɓa wa kanshi mai cike da ƙazanta. Haka kawai ya samu kanshi da yin istighfari. Da asuba bayan Safina ta idar da sallah, Nana ma ta yi. Da yake Asabar ce, sai ta ce Nana ta koma bacci, ita kuma ta nufi sashen Ahmad. Tarar da shi ta yi a zaune saman sallaya yana jan carbi, ya kalle ta sanye cikin hijabi. Tun jiya haka take yawo ta ki cirewa duk da ba na jiyan ba ne a jikinta yanzu. Bakin gado ta zauna tana gaida shi, bai amsa ba ya miƙe. Wasu da ita je ya zauna tare da kamo hannunta, ta yi saurin kwacewa tana faɗin, "Ya Ahmad, ka bari, ni zuwa ne na ga jikinka. Kin tsine ni yanzu ko cutie?" Safina ta ji ya faɗa da murya mai taushi. "Ya kake so ne maka ya Ahmad? Ka riga ka gama nuna min masu muhimmancin zuciyarka. Dan me ni kuma zan zauna ina wahalar da kaina? Akan maman Nana da ita Nana me baka yi min ba? Mardiya ta mare ni, kai ma ka yi min. Menene ya saura a gurina da ku?" Ahmad ya rasa me zai yi. Dama ga Safina da Mita. Jiya ta ce, "Gashi mun tashi lafiya, sai dai ban san abin da za a ci ba." Hannun da ya kamo a hankali cikin rashin jin daɗin abubuwan da ya mata ya ce, "Ina jin akwai kayan abinci a ɗaya faɗin. Cutie, dan Allah ki yafe min, wallahi zuciyata ba ta min daɗi sam da yanayin yadda yake min. Shikenan, bari na je na ga me zan iya sarrafawa." Ta miƙe kawai ta wuce sashen Mardiya bayan ta ɗauki ki. Kallon sashen ta yi kawai ta taɓe baki. Kicin ta nufa wanda gashi nan kayan wanke-wanke him. Tsaki ta ja tare da dubawa, daga akwai shinkafa da ba za ta wuce rabin kwano ba, sai taliya uku da fulawa. Wani fulawa ce ta faɗo mata a rai, don haka ta shiga haɗawa tana mamakin yadda daga kicin ɗin. Jikin Mardiya tsaf, amma sai ƙazanta a kicin. Tana cikin suya ta ji ana ƙwanƙwasa gate. Dan tsaki ta saki tare da kashe gas ɗin ta je ta buɗe. Wani ne tsaye cikin riga da wando na shadda, bayan sa wata mota ce mai matuƙar kyau, da mamaki ta ce, "Lafiya dai ko? Kamar ya ‘yar uwa, me aikin da ake aikowa ta gyaran gidan ce?" Cikin mamaki ta ce, "Ban gane ba. Ta ya za ka zo gidan mutane kuma ka dinga irin wannan tambayar?" Idanunsa cikin mamaki ya ce, "Na saki ɗin gidan yaƙi shine na bubbuga. Dan ina son sanin ko canzawa gidan ki akai." Bata gane me yake nufi ba, hakan yasa ta ce, "To sai aka yi me?" Yana kallon ta sosai ya ce, "In ke ba mai aiki ba ce, me yake yi a gidan nan ba tare da izinin masu gidan ba?" Safina da haushi ya fara kama ta tace, "Kamar ya?" Nuna mata motar bayan sai tare da faɗin, "Ga masu gidan a mota, yau suka sauka garin Kano daga Dubai. Rashin lafiya ST shi yasa suka shekara 2 ba su zo ba. Nan gidansu ne da suke sauka in sun zo. To in ke ba mai aiki ba ce, ya aka kika sami kiɗin gidan har kika shiga?" Ikon Allah, mamaki ya sake kama Safina ta ce, "Wani mai gidan kuma? Bayan mai gidan yana ciki ba shi da lafiya." Mutumin a fusace ce, "Malama, me yake son cewa bayan ga mai gidan can a mota? Ki ce dai kawai zaki yi wa wanda yake ciki magana, amma takardu da komai suna da shi. Tun wancan satin nake kiran mai gadin da suka bari a gida, amma ya ki ɗauka. Ni kuma ogana ne a Zariya nake, yau na zo saboda mun neme shi mun rasa." Kanta ta kauda a ranta ta ce mutane neman magana kawai suke da shi. Yanzu me yake nufi? Jita ya ce, "Dan Allah ya sallama da mai gidan." Shikenan to, ta faɗa tare da juyawa ta koma sashen Ahmad tana mita a ranta. Direba ya buɗe gate ya je shigo da motar, ogan nasa ya ce, "Me ke faruwa ne?" Direba jagoran numfashi yana faɗin, "Ranka ya daɗe, wasu ne a cikin gidan naka." "Wasu kuma? Me suke yi?" "Wallahi ogani ma na kasa fahimta, amma ta ce bari ta kira mijin." Suka buɗe motar duk suka fito. Hajiya Basira ta dinga zubawa gidan nasu ido. Safina ce ta fito riƙe da Ahmad har inda suke ta kai Ahmad. Gaisawa akai da Alhaji Tasi'u, ya ga lalle Ahmad yana cikin ciwo. "Ya kai kuka shigo min gida ba tare da izini na ba?" Maganar ta bawa Ahmad mamaki ce, "Gidanka kuma?" "Ƙwarai da gaske gidana." Kallon Safiya yayi, can kuma ya kalli Alhaji Tasi'u. "Wannan gidan siya ne, ko yanzu ina da takardun shaida.
A'a yaro, ka dai nemo wasu takardun, amma ba na wannan gidan ba. A hannun wa ka siya? Ahmad ya gaya masa komai da komai, wanda suka yi shaida, ɓangaren mai siyarwa da kuma mai siya. Alhaji Tasi'u ya kalli matarsa da yaransa huɗu, mata uku namiji ɗaya. Kallon Ahmad ya yi ce da shi, "Ba zai yiwu ba, idan har na gane wanda ka kwatanta min kamar sa. To wanda ya sai maka da gidan nan shine dillalin da yake kula da gidaje na nan Kano. Yanzu kuma ya rasu tsawon wata 5 kenan, ni kuma ban ce ya siyar min ba. Haka kuma bai sanar da ni cewa ya siyar ba, don haka ni babu ruwana." Tashin hankali ya sake ziyartar zuciyar Ahmad, cikin sauri ya matsa wajen motar, ya riƙe ta yana rantsa ido. Safina ganin haka ta ce, "Alhaji, to shi ma yana da takarda, ta ya za mu gane takardar gaskiya da ta ƙarya?" Yaron sai ya kalla ya ce, "Duba cikin akwati na, akwai fayil na gidaje na, ka ɗauko na gidan nan. Saboda ban yarda da mutane ba shi yasa na tafi da takarduna Dubai." Ta kalla Ahmad ta ce, "Ina ka sa naka?" Ya sanar da ita. Ta ciki bata daɗe ba sai ga ta ta fito. Aka duba takardun, kusan iri ɗaya ce, sai dai tambarin da ke jiki ba iri ɗaya ba ne. Alhaji Tasi'u ya ce, "Har ina ya kwashe furnitures ɗin gidan ya siyar. Lalle dan Allah ya mai rasuwa ne, da sai na sa an kulle shi. Na shiga uku, wannan wace irin masifa ce take bibiya ta? Astaghfirullah ya Allah, na tuba." Kai shiru, mu kuma mun dawo muna son zama mu huta. Ya zan yi? Suka ji Ahmad ya faɗa idan nasa suna zubar da hawaye. A kira shaidun sai a san abin yi, amma tabbas gidana ne wannan, ban san rigimar ku ba. Ahmad ya dago da jajayen idanuwansa tare da kallon Alhaji Tasi'u ya ce, "Yanzu ku shiga ciki, zan kirawo su." "A'a, ba zai yiwu ba. Ku dai tattare naku ina ku bar mana gida. Ina dalilin cewa mu zauna sai mun jira shaidu?" Cewa Hajiya Basira tana yatsa na fuska. "Ku yi min alfarman nan dan Allah, yanzu idan kun ce na fita, ina zan je da iyalina? Ina matsayin kuɗin da na zuba akan siyan gidan nan?" Cewar Ahmad kamar zai fashe da kuka. "Oho, ku kuka sani ba mu ba. Ta za ku sai gida ba za ku yi bincike ba?" Ta sake bashi amsa cikin fushi. Yi shiru Hajiya, mu jira su zo din. Haka suka bi bayan Safina da Ahmad har zuwa sashen Mardiya. Mamaki ya kama Hajiya Basira. Ta sai kayan ta inda bai tejere da su, amma yanzu a ce ba komai, da an bata mata gida da wasu kuɗaɗɗun furnitures. Kicin Safina ta koma ta ci gaba da suya waina fulawa, zuciya tana yi mata sake-sake. Lalle suna cikin tashin hankali. Cikin zafin rai ta ce, "Rayuwar aure na tana cikin garari. Wannan wace irin masifa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin plate ta zubo wainar ta je ta kai wa 'yan matan. Sannan ta ɗauko flask ɗin tea da ta dafa ta kai musu da kofuna, sai abubuwan da za su buƙata. Ta burge su wainar, hakan ya saka suka zauna suka ci. Sauran ta kawo Hajiya Basira da namijin. Ahmad da Alhaji Tasi'u dama sun wuce faɗin Ahmad ɗin, wanda yake na Alhaji Tasi'u ne. Nana Koti ta bata da wani bread da ta gani a cikin fridge. Wajen 11:30 shaidu suka ƙara su kusan a tare. Nan aka zauna aka yi ta maganganu. Ƙarshe da gida ya zama dole na Alhaji Tasi'u ne. Har police station aka je, nan ma aka tabbatar da shi ne. To sai Ahmad ya kama shi, kuma adalcin da ya gayi ne ya saka shi cewa na bawa Ahmad ɓangare ɗaya, ya zauna shi da iyalinsa har zuwa lokacin da yake da nashi. Abu da dawo kenan ya taho don ya ga jikin Ahmad, ya samu wannan bakin labarin. Ya kalli Ahmad cikin bacin rai yana cewa, dama duk abin da mutum zai yi in har bai tsarkake zuciyarsa ba, to lalle ya shirya. Ka biyo mace kun samu kuɗi kun sai gida ba tunani ba bincike, yanzu gashi nan abin da kuka jawo kanku. Kasa cewa komai Ahmad yayi har suka tafi, shi kuma ya koma sashen Safina. Kwanciya yana faman hawaye wanda yake jin zafin fitarsa a cikin zuciyarsa. Abu ya sa aka kwashe kayan Mardiya aka kai mata, su kuma su Alhaji Tasi'u suka koma wani gidan dan ba damar zama a nan saboda ba komai a ciki. Mardiya kam kawo Hamisu a gaba ya saka ta suka tafi gidansa. Aka haɗa ta ɗaki ɗaya da ‘yarsa, wai gun aiki ma ya waya ya ce ba ta lafiya za ta ɗau hutu. Kallon sa kawai take yi dan duk abin sai ta koma gun Ahmad. Ɗaki ta shiga ta dinga kiran Ahmad, amma wai sai ake ce mata a kashi. Kwafa ta fara ƙarsar farcen ta da ɗaya farcen. Nan da na shakka ya ziyarce ta, ba dai Ahmad ya rabu da ita ba kenan. Allah ya tsine wa Safina. Ta kai farce baki ta fara ci, sannan ta ce, "Safina, insha Allah sai masifin duniya da bala'i sun haɗa sun hana ki rayuwa." Ta koma ta zauna akan gado, ta cinye fulo tana jin kamar Safina ce fulo ɗin za ta shaƙe ta ta huta. Yau kwana 5 kenan da dawo Safina gidan, jikin Ahmad ya yi sauƙi, sai dai yanzu ko magana doguwa baya yi, ita ma Safina har yanzu ta kasa sakin jiki da shi a jiki. Ta yi iya ƙoƙarinta don yanzu Nana har hira suke zama su yi. Ahmad rayuwa ta mai zafi, yanzu shi ba kuɗi ba kuma abokin da zai taimaka mai ya samu kuɗin ba, ba gida. Sai dai ka gan shi ya zauna yayi shiru. Yau ma yana zaune a falo yayi shiru yana kallon girmawar Safina, wacce ta samu aikin yin spring rolls da samosa na wani suna da za a yi. Kawo Ummi ce yadda ta haihu. Tana aiki na taya ta, tana fitowa ta koma. Da ita kawai yake binta, Safina ta canza, san bata damu da shi ba. Da a ce da ne yake cikin halin nan, ya tabbata sai ta fi kowa shiga tashin hankali. Amma yanzu tana ganin shi har gabanta kawai take yi. Kwana ma baya take juyawa ta yi baccinta. Shi kuma abin da ke damunsa sun haɗa mai baya iya tunanin wani abu. Burin shi kawai ta yafe mai, ta saki jiki da shi ko rabin da ne. Kallon ta ya fito ta tace ta ce, "Daɗin Nana, yau ka ba Adnan haƙuri ka nemi yafiyarsa a gun aiki?" Idanunsa na kanta ya ce, "Na fito zan mai magana na gan shi da wasu." Ta girgiza kai. Ya ce, "Kifti, wai zama mai hira ma ki ɗauke miki wa yanzu sam ya gagara?"
Tana shiga kicin tana cewa, "Aiki nake daɗin Nana. Sannan kai ma da daurewa kai ka je gidan Adnan da kanka, barin haƙƙin wani akan ka wani abu ne babba." Ta ƙarasa shiga tana cewa, "Nana, kwashe, na ga kamar yayi." Bai san sake yin laifi, hakan ya saka ya miƙe ya leƙo ya ce, "Bari na je, daga can zan yi sallah. Sai ka dawo. Nana, ki ce daɗi a dawo lafiya." Nana cikin biyayya ta ce, "A dawo lafiya, daɗi." Ina jin daɗin yadda Safina ke ƙoƙari akan Nana, gashi yanzu ta hana ta fita, tare suke zama. Duk da ita ma yanzu ba ta sha'awar fitan, ko ganin su Bilkisu ta ba ta kula su su ma haka. Gidan Adnan ya je, ya fi minti 10 a cikin mota yana tunani kafin ya daure ya buɗe ƙofar motar ya fito. Wani yaro ya tara ya aika shi gidan, aka yi mai sallama da Adnan. Ba a minti 5 ba sai ga Adnan ya fito. A lokacin ya juya baya yana tunanin yadda zai fuskanci abokin nashi, wanda suka haɗa abun aiki, suka zama aminai har lokacin da suke shirin aure suka nemi fili a unguwa ɗaya suka yi gini. Kowa ya ga yadda suke sai ya yi sha'awar amintarsu. Amma yau shine ya manta da komai da halaccin da suka wa juna akan kuɗi idanunsa suka rufe. Jiya an dafa mai kafaɗa ta baya. A hankali ya juyo ya kalli Adnan, jiki a sanye, sannan ya miƙa mai hannu suka yi musabaha. Adnan ya yi murmushin yaƙi ya ce, "Ahmad, ya gida?" Murmushin takaicin kansa ya ce, "Lafiya ƙalau." Shiru suka yi, Ahmad ya ce, "Madam fa?" "Tana aiki, yau aikin dare take." Kai ya ɗaga sannan ya ce, "Mardiya ta koma gidansu." Ido Adnan ya zuba mai yana kallon shi. Ahmad ya ɗago jiki a sanye ya ce, "Abokina, ka yafe min. Wallahi ban san me ya shiga kaina ba. Inda ka san ana min huɗu ba shedan." Kai jinjina ya ce, "Yanzu ka dawo Ahmad ɗin da na sani?" Kai ya ɗaga yana cewa, "Adnan, ka taimake ni ka yafe min. Sannan dan Allah da sanda ga ina aikata alfasha haka, wanda har ido na ya rufe na shiga cutar na kusa da ni, na roƙe ka sa a hukunta ni." Adnan yana jijjiga kai ya ce, "Na yafe maka Ahmad, dan na san shirin zuciya ne da rudin duniya. Sai dai menene amfanin hukunta kan haɓa kai da na sani ba?" Ahmad kamar zai yi kuka ya sanar da Adnan duk abin da ya same shi. Sai dai bai faɗa mai komai akan Nana ba. Duk da abin da ya haɗa sun, sai da Adnan ya ji kamar ya mai kuka. Ya ce, "Garin yaya ka sai gidan?" Ya goge saman goshinsa ya ce, "Ishara abin da na aikata ce ya sa ido na ya rufe hakan ta faru." Sun daɗe suna tattaunawa kafin ya taho, jiya kamar an cire mai wani abu mai nauyi a zuciyarsa. Yana isa gida sai murmushi yake shi kaɗai. Nana har ta kwanta, dan da alama sun daɗe suna hira tare suka yi isha'i suka ci gaba. Safina ta gama gyara gida ta shiga wanka. Yana shiga ya ga ba kowa a falon, hakan ya sa ya shiga ɗaki. Ta fito kenan ɗaure da tawul da kuma wani ƙarami a hannunta, tana goge jikinta. Ita kamar bata gan shi ba, sai da ya shigo ya ce, "Cutie, hakun gama?" Kalansa ta ɗago tai tana ci gaba da goge jikinta ta ce, "An tafi da shi." Ya matso a hankali ya rungume ta. Dagowa ta tana neman janye jikinta, ƙara riƙe ta ya game ya ce, "Cutie, na gode sosai." "Da me?" "Abin Adnan ya daɗe yana damuna, amma na kasa ba shi haƙuri. Yau da kika min magana na ji ƙarfin gwiwa, ji nake kamar an rage min nauyin da ke kaina." Ta ajiye tawul ɗin tana ƙara hagun kayanta. Hannunta ya riƙo ya ɗora akan kuncin sai ce, "Cutie." Murmushi ta sake zare hannunta ta ce, "Ya Ahmad, goben Allah ya kai mu ka sake komawa ka ba wasu Ummi haƙuri." Juya ita yana kallon ta ya ce, "Insha Allah madam, yanzu zan shigo na ga an mana albashi. Akwai abin da yake buƙata bayan kayan abinci?" Abin ma dariya ya kusa bata, ta girgiza kai tana ɗaukan kaya ta ce, "Sai dai ko abin makarantar Nana, amma ni ba abin da nake buƙata." A jiya zuciya yayi, ya zai iya dawo da cutie ɗinsa ta da. Ya zauna a bakin gado yana haɗe hannayensa ya ce, "Safwan ba zai leƙo mu ba?" Bata juyo ba, tana sa kaya ta ce, "Jiya ya zo kana gun aiki." Shiru yana ji ba daɗi. Me yasa cutie ba za ta dawo yadda take da ba? A ce Safwan ya zo aiko sanar da shi ta yi. Yana kallon ta har ta gama, ta ɗau wayarta ta hau kan gado. Chatin suka fara yi da Bili tana sa ta dariya. Jiya duk rashin kulawa da matsayin da take bashi ya ishe shi. Hannu ya sa ya riƙo hannunta wanda yake riƙe da waya ya ce, "Cutie, ko hira mu ji me muka yi missing a shekarun da kika yi, ki kuma bani labarai." "Ya Amurka manta zaman jiran sati ɗaya nake, wanda gobe zai shiga jibi na tafi." A zuciya ya fusgota ta zauna akan gadon tana kallon shi. Har yanzu hannunsa riƙe yake da nata gam, ya ce, "Cutie, wai hauka kike so na yi? Ka je Ahmad dan Allah, ta za ka yi hauka bayan da ba kai ba?" Yawan bakin sa ya haɗiya ya ce, "Haka kike so mu ta zama kenan?" Tana murmushi ta ce, "Ni da zan tafi, wani zama kuma?" Cikin zafin rai ya ce, "Wai dan Allah mai gida miki, me yasa baki tausayin halin da nake ciki? Cutie, na nemi yafiye ki, na roƙe ki, ya kike so ne? In kika tafi wani hali kike so na faɗa?" Ƙasa da kanta bata ce komai ba, ya ɗago haɓar ta ce, "Cutie, na roƙe ki da Allah ki haƙuri ki ajiye laifin da ne a baya, mu gina rayuwa mai tsafta." Murmushi ta yi cikin dauriya ta ce, "Mun makara iya Ahmad. Daga sanda ka nuna rashin matsayina, darajata da rashin gatana, ka ruguza duk wata rayuwa da na yi burin yi da kai. Na ji farkon aure na ban san yadda zan tafiyar da kai ba kamar wayayin mata. Sai dai kar ka manta, kai da kanka kafin mu yi aure ka ce ka san sai ka yi training ɗina, dan daga yanda ka ganni, ka san ban san komai ba. Ka fi kowa sanin kunyata, amma maimakon ka ja ni a jiki ka koya min, sai ka fita ka koma gun wacce kuka kware da juna." Idanun ta suka tara kwalla ta ce, "Sannan a ce maka matarka ta bata amma baka nemi inda take ba saboda ba ita ce a gaban ka ba. Yanzu me ya saura?"
Idanunsa ya rintse zai taɓa ta saurin kwacewa ta rufe ido. Fitowa daga ɗakin ya ci abincinsa da ta ajiye mai a falo, sannan ya shiru yana tunani. Dole sai da ya shawo kan cutie ɗinsa. Washe gari ta suka shirya da yamma bayan ya dawo daga aiki, ta shirya cikin atamfa riga da skirt, ta yi kyau sosai, dan a Gombe aka mata ɗinkin. Nana ma ta shirya cikin atamfa, ta saka hijab suka fito suka shiga mota. Har yanzu Ahmad ya kasa sakewa su hira da Nana kamar da, ga kuma cutie dama yanzu sai a hankali. Sun isa gidan ana kiran magariba, ya ajiye suka wuce masallaci da Abba. Sanda suka shigo su Afra, Farha da Safina suna ta jera kayan abinci a falo dan Abba azumin Alhamis yayi. Ɗakin su Afra suka koma, suka shiga hira ana dariya. Yayin Safina zagewa take a sha hira da ita ba kamar da ba. Sai da suka gama cin abinci Ummi ta fito suka zauna. Ahmad ya sauke gwiwoyinsa ƙasa ya ce, "Abba, Ummi, gani a karo na ba adadi, dan Allah ku yafe min. Na tabbata abin da ya faru da ni, bijire muku da ne. Na nuna mace ta fi ku, bayan ni na tabbata saki uku ne, amma son zuciya ya sa ido na ya rufe, muka yi zaman da bai kamata ba. Ku yafe min ko na samu sauƙi da sassaucin da ke damuna." Ummi ta kalle shi duk ya rame kamar ba ɗanta ba. Abba ya gyara murya ya ce, "Shi yasa ko da yaushe muke neman tsari daga sharrin zuciya. Yanzu Ahmad me ka ƙara da shi akan abin da ka aikata?" Kansa na ƙasa ya girgiza kai alamar babu. Abba ya ci gaba, "Kana zaune zaman zaman ka biyo sha'awa, ka faɗa halaka." Hannu ya sa ya jawo ɗan ƙaramin box da yake ajiye kayayyakinsa na mukullaye. Ya ɗauko ki ya ajiye a gabansa. Kallon sa Ummi tai, shi ma Ahmad ya kalle shi. Kiɗin gidan shi na da ne. Da mamaki suka kalli Abba. Ummi ta ce, "Ba ya sai da gidan ba? Na bashi ya hankali ne, saboda ya zo sai da gidan Adnan ya sanar da ni. Na sa fili na a kasuwa, na sa Adnan a gaba, muka sai gidan a hannun dillalin. Shi da yake lokacin hankalinsa baya jikinsa, bai ma damu da wanda ya siya ba. Ni kuma a lokacin haka kawai na ji bana son gidan ya tafi hannun wasu, saboda gidan shi ne na farko wanda yake alfahari da shi. Na sa haya, to wanda na sa dama saurayi ne da ya zo aiki. Sanda abin gidan nan ya faru ma sanar da shi ne ya koma da ɗayan gidana na Hotoro, masu gidan nan za su dawo." Hawaye ne ya zubo wa Ahmad ya kalli Ummi, sam ya ma kasa magana. Kawai durƙushewa yayi a gurin. Ya yaransa wanda yake sa su farin ciki abu ya juye masa haka. Su ma wannan kaddara ai haddasu. Ya daɗe yana godiya kafin ya kalli Ummi ya ce, "Ummi," yawan bakin da ta haɗiya ta ce, "Sai wannan ya zama darasi a gare ka." Kai ya daga ya ce, "Safina, ka je ka lallaba matarka, ai kun fi kusa. Ka dinga duba yadda ni na kai mahaifin ke kula da ni. Sai in ci daraja kai maka kula da taka matar sosai." "Insha Allah Ummi, saura albarka, na daɗe ban ji daga bakin ku ba." Yi magana yana shafa su makansa. Abu ne yana kallon sa ya ce, "Allah ya maka albarka, ya nisanta ka da haram, ya kuma kusanta ka da halal." Ummi ma tana kallon sa tace, "Allah ya maka albarka, ya sake baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Na gode sosai Abba da Ummi, insha Allah ba zan sake baku kunya ba. Azima ce ta shigo ɗauke da wani kwanon silba, kusa da Mardiya ta ajiye, tana sake ƙaro hasken fitilar da ke cikin ɗakin. Ta tsaya tana cewa Mardiya, "Gashi in ji inna, ta ce kuma ki fito ki yi sallah." Mardiya ta bi kwanon da harara, tuwon dawa ne miya kuka, kamshin daddawa sai bugawa yake yi. Wani ɗan banzan tsaki ta ja tare da kallon Azima cikin masifa ta ce, "Fita ki bani waje ko na hambare ki." Azima ta riƙo ƙugu tana kallon ta tace, "Wuce nan wallahi, yau dan kin zo cin arziki gidanmu ba zai zama sallar yi min rashin mutunci ba." Murja ta buɗe baki cike da mamaki, wai Azima kanwa kanwata ita ce take gaya mata magana haka? Lalle kan babu mai hana ta cin ubanta yau. Saukowa ta cikin shammata ta shaƙo wuyan Azima, kafin ka ce mene rigima ta kaure. Murja ta ɗauka Azima yarinya ce mara ƙarfi, sai daga suna neman cin uban juna. Inda Sabo ta jiyo ana zage-zage, ta yi saurin shiga cikin ɗakin tana sallallami. Ƙoƙarin raba su take yi amma ta kasa. Hakan ya sa ta fita zaure ta kira babban ɗanta Rabilu da ke koya wasu karatun Ƙur'ani. "Haba Mardiya, da girman ki zaki tsaya faɗa da ƙanwarki? Ba za ku bari ba?" Cewar Rabilu yana haske su da wayar saki fad. Ganin sun yi sakin juna sai faman dukan kansu suke yi. Ya saka shi janyo Azima da ƙarfi tsakar gida ya da ita, Mardiya ta shiga kumfar baki. "Yarinyar nan tarina ne, ina zaton ta yi tunanin zawarci nake yi. To ki sa a ranki zan bar muku gidanku. Banda ma abinki banza me zai kawo ni gidan nan? Kin san dai ni ba sa ake bace, sha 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 kawai." Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun ku.